Godiya muke ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Kasan ya tura sojoji wannan jiha mai albarka don tabbatar da tsaro da ƙara inganta tsaro, kuma haka za a buji kowace jiha a ƙara musu nagartar sojoji. Kaga an tura Adamawa ma, an tura, kaga ga sojoji don ana ta yada su, ana ta tura su gurare. Allah ka tsare mana Najeriya. Mu wallahi ba za mu daina godiya ba.
An ce shugaba Tinubu ya amince da kafa sabuwar bataliyar sojoji a jihar Kwara don inganta tsaro.
To ai ingancin tsaron muke ta magana a kai. Yanzu kaga mu koya aka yi magana, damuwan mu yanzu tsaro. Tsaron nan ne ya fi damun mu a Najeriya. Shi yake damun kowa, ba abin da zaka sauƙi Tinubu da shi za a Najeriya an ba tsaro ba. Shi ne kadai wanda zaka ce Tinubu ya ki yi kaza, sannan kuma mu da muke tare mun san ƙoƙarin da yake yi. Masu hankali da ilimi a Najeriya sun san ƙoƙarin da shugaban kasa yake akan harkar tsaro, sun sani. Mun gode musu. Kuma
Allah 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 ya kiyaye shukar shinkafar Shafa'atu.
To ita da ba tun ta yuka yanka ba wani abu take.
Ai da ta shuka bata je ziyara ba, bata kai kuɗi a mata noma ba, bata aike da taki ba, sai ta je da buhu za ta girbo, kawai sai ta tadda shari'a ba komai.
Allah sarki, ya fata so kanta da yawa.
Eh.
Ai mu ba irin wannan zamu ba, za mu noma, mu shuka, mu noma, mu sa taki, mu jira ruwa. Allah ka ba mu ruwa.
Aka kai su bataliya Alhaji Garba ba kayan aiki, abin tsoron kenan.
Haka kake tunani, haka kake tunani. Ai su sojojin sun faɗa sun ce ana ba su kayan aiki. Ka tambaye ni mana.
Ya za a yi za ku yi tafiyar dare amma kuna wasa da fitilan motar ku?
Wa ya gaya maka? Da motar mu sabuwa da fitilan mu. Kuma ita tafiyar daren ma inda farin wata sai an kunna fitila, Kabiru.
A motar?
Ma Allah ya kunno tasa fitilar, kar kai mana wannan zaurance, ba ruwan mu da wannan zance.
Garba Kore ya ce a gawa 'yan ƙasa a jiya, muddin ba sa buƙata a jijiya to su kiyaye 'yan sabuwar tafiya a Najeriya. A ci gaba da yin rakiya ta gaskiya ga jam'iyya mai tsintsiya. A zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran duk masu matsayi a jam'iyyar.
Godiya muke ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, kasan ya tura sojoji wannan jiha mai albarka don tabbatar da tsaro da ƙara inganta tsaro, kuma haka za a buji kowace jiha a ƙara musu nagartar sojoji. Kaga an tura Adamawa ma, an tura, kaga ga sojoji don ana ta yada su, ana ta tura su gurare. Allah ka tsare mana Najeriya. Mu wallahi ba za mu daina godiya ba.
An ce shugaba Tinubu ya amince da kafa sabuwar bataliyar sojoji a jihar Kwara don inganta tsaro.
To ai ingancin tsaron muke ta magana a kai. Yanzu kaga mu koya aka yi magana, damuwan mu yanzu tsaro. Tsaron nan ne ya fi damun mu a Najeriya. Shi yake damun kowa, ba abin da zaka sauƙi Tinubu da shi za a Najeriya an ba tsaro ba. Shi ne kadai wanda zaka ce Tinubu ya ki yi kaza, sannan kuma mu da muke tare mun san ƙoƙarin da yake yi. Masu hankali da ilimi a Najeriya sun san ƙoƙarin da shugaban kasa yake akan harkar tsaro, sun sani. Mun gode musu. Kuma
Allah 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 ya kiyaye shukar shinkafar Shafa'atu.
To ita da ba tun ta yuka yanka ba wani abu take.
Ai da ta shuka bata je ziyara ba, bata kai kuɗi a mata noma ba, bata aike da taki ba, sai ta je da buhu za ta girbo, kawai sai ta tadda shari'a ba komai.
Allah sarki, ya fata so kanta da yawa.
Eh.
Ai mu ba irin wannan zamu ba, za mu noma, mu shuka, mu noma, mu sa taki, mu jira ruwa. Allah ka ba mu ruwa.
Aka kai su bataliya Alhaji Garba ba kayan aiki, abin tsoron kenan.
Haka kake tunani, haka kake tunani. Ai su sojojin sun faɗa sun ce ana ba su kayan aiki. Baka ga magana Malam Nuhu Ribadu da wannan shugabanni, kaga tsaro fa a Najeriya.
Cewa aka yi Najeriya da ƙasar Birtaniya tana sake shirin haɗin gwiwa don kawar da rashin tsaro ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu, kamar yadda bayanin ya fito.
Ai Malam Nuhu Ribadu Allah zai saka masa. Kokarin da yake a Najeriya da wanda yake gani da wanda baya gani, da wanda yake ganin abin da Malam Nuhu Ribadu yake, da wanda baya ganin abin da Malam Nuhu Ribadu yake, duk Allah yana kallon su. Mu dai mun gode wa Allah, Malam Nuhu Ribadu iya ƙoƙarin sa yake yi, bai zauna ba. Tun da aka bashi harkar nan bai da wata nutsuwa ta aikin tsaro, aikin sa tsaro daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Muna kallon mutane suna karere. Wannan ya buɗe baki ya ce Nuhu Ribadu ya ki kaza, wannan ya buɗe baki ya ce Nuhu Ribadu yana kaza. To Allah ya daman yayi ka da masu yabanka da masu sukanka, kowane ne kai, amma aiki ai sai mai shi. Mu muna yabawa, mun gode Allah, mun gode Malam Nuhu.
Amma har yanzu an ce da saura.
Muna ƙara kira ga Malam Nuhu Ribadu ya ƙara haƙuri, abin da yake na ɓangaren tsaro ya ƙara haƙuri. Masu ilimi suna ƙoƙari suna kallo, shi da yake saboda Allah, Allah yana kallo. Duk mai ƙauna Malam Nuhu Ribadu ya daina damuwa. Mu mun gode Allah da Allah ya Malam Nuhu Ribadu ya bashi wannan amana yake ƙoƙari a kai. Muna ƙoƙari muna
To da yake muna maganar tsaro, nan ma dai maganar ce.
To.
Shugaban jam'iyyar NDC na Arewa maso yamma Bakin Zuwo ya ce ba zai iya suka Tinubu a fannin tsaro ba, domin ya gamsu da ƙoƙarinsa, ya kuma yi ƙoƙari a Arewa, illa dai 'yan Arewa ke da matsala.
Ai tun da Malam Muhammadu Sabo Bakin Zuwo yake magana a Najeriya bai taɓa maganar da Allah ya rubuta man lada irin wannan ba. Na farko dai kaga yayi wa kansa adalci, yayi wa shugaban ƙasa adalci.
Kuma ya yi kira ga 'yan arewa mu farka. Tun da Malam Aminu Kano yake siyasa, kira yake ga 'yan arewa mu farka. Har ta zo kan su Sardauna, su Tafawa Balewa. Tun kafin ma zuwa Malam Aminu Kano ko su ma kira suke. 'Yan arewa ku farka, mawaƙanmu na arewa da malamanmu na arewa kira suke. 'Yan arewa ku farka, ku taimaki kanku da kanku, ba wani ne zai zo taimake ku ba. Muhammadu Sabo ya yi adalci, ya ce malam in za ka yi adalci, Malam Tinubu ba shi da abin suka a nan ko guda ɗaya. Kaga dai Tinubu bai baiwa ɗan kudu ɓangaren tsaro ba ko ɗaya, tun farkon gwamnatinsa 'yan arewa ya baiwa.
Alhaji Garba, baka tsammanin cewa watakila mangwaro ce ta nuna take neman iskar da za ta faɗo?
Ai ba sai da iska ba za ta faɗo, rabon wani zai sa ta faɗo, ko dai akuya ko mutum, wani zai ɗauka ya sha. In ma ba ta faɗo ba sai a hawa kota, ai abinci ne. Amma dai ka kallaci maganar Muhammadu Sabo, shugaban NDC shi a arewa maso yamma, a nan ya cika dattijo. Ai ba sai ka yi karatu kake malami ba.
Alhaji Garba, hankali ko idanuwan ne ya kamata ya fara yanke hukunci?
Shi hankali ai shi yake sa idan ya gano gaskiya ma ya faɗa. Shi da yanke hukunci gaya maka aka yi giya yake sha? Kwaya ya sha? Ba shi da hankali, shekarunsa da lokacinsa ba su yi saka kallace ka raga mar ka ce ya yi daidai ba. Ai kwanan nan ya kuskure muka sauke shi ko? Kuma yanzu in ya yi daidai mai sa ba za mu yaba masa ba. Ai sai kana adalci kai ma za Aka sai kana adalci za a yi maka adalci.
Ka da ya fa daga wannan hadisi ya balla bila.
To bila gidan banza ce? Shi ba ita suke kokawa su shiga ba? To ai bila Allah ya fifita ne fiye da ko'ina. Ginin Allah wasa ne? Ai ba mutum ne ya gina bila ya bata daraja ba, Allah ne. Kaga kowa je Madina ya san ya je gun shugaba. Duk abin da kake a duniya, in ka je gun na gaba da kai, ka san ka je gun na gaba da kai. Kar ka girman kai.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Bismillah Kabiru.
Idan kaga kura na wa'azi kan abinci, me ya kamata ka yi?
Sai ka lura da wa'azin nata da wadda siga take yi, ta awaki su tare ne ko kuwa a'a ta tsoron Allah ne Allah ya shirye ta, ba Allah ne yake shiryawa ba, Kabiru? Idan ka samo kura kai kiwonta da tuwo, ta saba da tuwo, ai ba ruwanta da nama, ba za ta yi kisan kai ba. Ai mutane sun faɗa, amma dai mu abin da muke kallo, kallaci karatun mai magana ko da shi ba yi da gaskiya.
To a nan ma dai maganar tsaro ce, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Jibrin Maliya Barau namu.
Ya aikewa mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu da wasiƙar buƙatar ƙarin inganta tsaro a Kano, musamman Kano ta Arewa, inda mahaya kirarin kawo hari a gefen Tsanyawa da sauran sassa.
Ai aikin da suke kenan, da sanatocin, da rep-rep ɗinmu, da ministocinmu, da advisor ɗinmu irin su Malam Nuhun, da shi kansa DSP Barau, da mai gidansa ma shugabansa, wato shugaban majalisa, kana ji a Fabio ko?
Na'am.
To, dukkansu in ka lura, al'umma ne suka ba su amana, kuma kokawa suke sauke amana da al'umma suka dora musu. Mun gode Malam Nuhu, mun gode wa shi Sanata Barau. Wannan wasiƙa da ya tura za a ga aiki da cikawa. Ai soja da ɗan sanda a Najeriya ba wanda ya huta. Aiki suke yi, suna buƙatar addu'a. Muna kira ga malamai a ci gaba da musu addu'a. Allah ka taimake su, ka taimaki Najeriya. Allah mun tuba da laifin da muka yi. Allah ka yafe mana, ka gyara mana kasan mu. Kai za ka gyara mana kasan mu, kai ka isa. Ubangiji muna roƙonka gyara mana Najeriya da gudunmu waɗannan shugabanni.
Alhaji Garba, na tambaye ka.
To tambaye ni, ita ka iya tambaya ai Kabiru.
An ce wanda yawa kansa kirari madubi ne kaɗai ke yarda da shi, ka yarda da wannan?
To ai wa kai kirari ma fariya ne. Duk da dai kowa ya koshi sai yi kirari, ai yunwa ce bala'i, yunwa ce take sa a yi laushi, amma in ka koshi sai kai kirari ka ce alhamdulillah na ci na koshi, ko mai za a yi a yi. Haka
To a daidai lokacin da kuke manna kuna ta kirarin cewa ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa musulun da musulun. To yanzu haka dai Kwankwaso ya ce wannan tikiti zai ba Tinubu matsala a zaɓen da ke tafe.
Saboda musuluncin zai sauka, musuluncin yewa laifi, musuluncin ne za a yi mai yaƙi, kaga.
Na'am.
Musulunci musulun a gurin ɗan Najeriya musulmi abin alfahari ne. Musulunci musulun a gurin kiristan Najeriya ma ya ga adalcinta ya ce musulunci musulun ta zarce abin alfahari ne.
Dan mutum ya ce ku lura da rami kuma sai a bi shi da bakan magana?
Ramin shi ne ya ga ramin, mu ba ma kusa da ramin ma bare mu fada, shi zai fada ci. Bari in gaya ma, duk faston da yake Najeriya ba ya sukan musulunci musulun. Duk malamin da yake Najeriya kan yana sukan ta musulunci musulun, so yake a kira ya ce da shi ga wani abu. Shi ne Musulun.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni mana.
Ya za a yi za ku yi tafiyar dare amma kuna wasa da fitilan motar ku?
Wa ya gaya maka? Da motar mu sabuwa da fitilan mu? Kuma ita tafiyar daren ma inda farin wata sai an kunna fitila, Kabiru?
A mota?
Ma Allah ya kunno tasa fitilar, kar kai mana wannan zaurance, ba ruwan mu da wannan zance. Fitilar Allah ce fitila, ba fitilar mu ba. Allah ka haska mana gaban mu, mu ga abin da ba mu gani ba. Duniyar nan ko kana so ko baka so, duniyar nan ara mana aka yi. An ara wa Tinubu dama, lokacin da Allah ya ga dama zai karɓe damarsa, amma dai ba wani mutum da baya kaunarsa ba, kowa ya ƙari suka.
In Kwankwaso ya ce musulunci musulun matsala ce, to ya fita daga musuluncin mana. Ai musuluncin musulun ai mu a gurin mu abin alfahari ne, mun gode Allah da Allah ya nuna mana wannan lokaci.
Alhaji Garba, idan kifi ya san zurfin ruwa, bai san inda kugiya take fitowa ba.
Eh, bai sani ba, shi ko ruwa kifi duk zurfin da ruwa yi, in dai rabanka na sai ya fito ka soya ka ci. Ba ruwanmu da zurfin ruwa, in dai muna da abinci a ciki zai fito, komai ruwa abinci ciki zai fito. Me ya kawo wannan magana? Me yasa kake wannan magana?
Sanata Kabiru Gaya an ce na shirin komawa APC bayan ya gana da shugaban APC na ƙasa nan Tawoyi. Aka ce da alama dai ba za ku iya ba sai da karo-karo da ɗaukar mutane akan hanya.
Ai gaskiya dokin ƙarfe ce, kowa ya bata ma sai ya dawo ta. Ai ko jiya da kai magana ka ce mai girma Sanata Rufai Sani Hanga yana nema, to na ce maka da saura ma. Ai kafin zaɓen ma duk mai karya sai ya rasa kowa. Duk mai gaskiya shine da jama'a. Najeriya sai Tinubu. Mu mun gane gaskiya, ita muke bi. Ba mu Tinubu ba, Allah ne ya yi Tinubu. Ba mu bai Tinubu mulkin Najeriya ba, Allah ne ya bashi. Mu kuma za mu sauke shi ba, Allah ne zai sauke shi.
Wato kuna da gona ba za ku shuka ba, sai dai in maƙwabtanku sun shuka ku ce gona ku ce.
Gona ce abinci, mutum nawa ne ba shi da gonar? Ka daina ƙarya gona a arziki, kai ƙarya Allah ya baka lafiya ya baka abinci. Duniyar da ka sani, sai ka gama gonar ma ka gama noman ma Allah ya ce da abincin ba zai. Yanzu ba ka ce wata, yanzu ka ce Shafa'atu ta yi shuka ba ta samo komai ba ko? Ba gona ta da ita ba.
Shafa'atu mai shinkafa.
To idan gonar tana yi, ta yi wa Shafa'atu shinkafa mana, ka ji ka do Allah. Ke kai wa'azi kuma sai ka manta ka dawo baya. Mu Allah muke so ya bamu ba gona ba. Allah ka bamu abinci ba gona ba. Shine addu'ar mu.
Uba Sani wannan dai gwamnan na Kaduna wanda 'yan Kaduna ke jira su zo su yi masa askin kwalba.
Mutumin arziki mai jiran 'yan Kaduna suke jira su bashi ƙuri'a.
Ya gina titi mai tsawon kilomita 17 a Lere. Al'umma garin sun ce za su mai sakaya ta arziki da shirin shugaba Tinubu.
Yadda ya fito da Lere daga mummunar hanya, haka Allah zai fidda shi daga mummunar damuwarsa. Mutanen Lere muna taya ku murna. Lere ba su kaɗai suke addu'a kan Uba Sani ba. A jihar Kaduna ba lokal government ɗin da ba wa Uba Sani addu'a Allah ya sa ya gama lafiya. Ai koyau Uba Sani ya mutu yayi nasara. Yayi mulki kalau. Na gaya maka ko a jiya.
Sai ka ce ya nasara ya kulle masoyinsa.
Ko wa shi ya kulle shi? An so yan Kaduna sun san wannan ya kulle shi. Ai baki shi yake yanka wuya. Ina ruwan wani da wani? Abin da wani ya jawo wa kansa ba kai ka jawo ba, sai ka fashi da shi.
Alhaji Garba, idan abokin ka ya taka kaya, dan me ba za ka je ka nemo ful ka bashi ya cire ba?
Sai in ce masa sannan bayan ya cire. Dogarin cirewa ya ce na ƙara maka ya tunda neman laifi na yake yi. Kabiru. Bari in gaya ma wata magana, Kabiru. Mutanen Kaduna da hankalinsu da wayewarsu ta addini. Kaduna akwai furofososhi 'yan boko dai a Kaduna ba a fi su ba. Masu ilimin addini a Kaduna ba a fi su ba. Mutanen Kaduna ba a fi su matasa da mata wayayyu ba. Ga malamai nan, ga furofososhi nan. Sun san bakin kura, sun san na akuya. A baya da kura ta dinga cizon su, ai sun gaya a duniya har Qur'ani suka dinga kwancewa ana cewa ku gama addu'ar ku Allah ba zai karɓa ba. Yau ga Allah ya karɓa addu'ar. Ai wannan ya cuce ka da safe ya daina dariya, da yamma zai ga sakamako. Su ba Sani bai cuci kowa ba. Wancan ku da yi abin da ya ga dama, to yanzu gashi yana ganin abin da baya so. Dama an kai abin da kake so a duniya, to zai ka jira ka ga abin da baka so kuma. Mun gode Allah, Uba Sani kai abin da kake yi. Duk wanda ka je yana zagin Uba Sani a Kaduna bai je kusa da yi ba, Kabiru.